Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
'Yar Maula kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Safina, bana so kina yawan asarar hawayen ki, kina ji na ko? Ki daina yarda da komai in dai ba ni ne na faɗi miki. Murmushi ta kafin ta ce, yanzu ba za ka kore ni aiki ba? Dan dariya yana shafa sajen fuskarsa da cewa, waye sai koran mu amaryar ta da ta fita kowa? Ai sai dai ke ki kore ni. Kallon sai kana ta ce, Sa Umar, ta yaya zan kore ka? Saboda ke ce komi nawa. Duk abin da kike so zan yi miki shi Safi, in dai bai fi ƙarfi na ba. Haka duk abin da ba so zan taɓa miki shi ba. Da gaske ta faɗi cike da son gaskatawa. Murmushi yana ɗaga mata gira. Ko ta masa idanu kamar mai tunanin wani abu kafin ta ce, to in dai ka ce duk abin da bana so zaka bar shi, Sa Umar, kai ne bana so. Ba zan iya auren ka ba. Safiya, bakin sa ne ya haurawa da kyar mai na faɗin sunan nata da kyar. Me yasa ba kya suna? Wala ne fara zuba mata wanda a hankali ta fara cewa, Sa Umar, ni ba yar kowa bace ba, ba ni da kowa, asalin mu ba a garin nan muke ba, ba mu da kowa, ta ya kaman ka zaka auri wanda ba asalin a san usulinta ba? Dala Sa Umar, ka ajiye komai ka bar na ci gaba da aiki na a kamfanin cikin salama. Ni fa kar ka manta ba kowa bace face yar maula mai jiran a bata mabarabciya. Girgiza mata kai kawai ya fara yi kafin da ƙyar idanun shi ya sauya daga fari zuwa ja. Na ya fara cewa, please Sophie, kar ki min haka, wallahi ina son ki ba. Ba wasa ne ko yaudara ko wata manufa ta wani yasa nake son ki ba. Allah ne ya ɗaura min son ki lokaci guda. Don haka ina mai roƙon ki Safiya, don Allah ki amince ki aure ni Safiya. Ina son na ji daɗin aure da kowane ɗa namiji ke zubuɗi wannan lokacin daga kanki. Please ki so ni ko ta yaya ne, kar ki guje min. Shiru a zuciyarta tana cewa, inda ka san ko ni ɗin wace ce, san ba za ka taɓa son haɗa zuri'a ma da ni ba. Hawaye ne ya ci gaba da zuba mata wanda da ƙyar ta iya cewa, Sa Umar, kana nufin kana ƙaunata za ka aure ni ko da ko ni ɗin bani da uba? Ni shegiya ce mara galihu, a hakan za ka iya aure na? Saurin ɗaga mata kai, Safiya, zan zauna da ke ko da kuwa kowa zai ƙi ni, zan so ki ne. Ko da kowa zai ƙi ki, zan so ki ne. Kawai ki yarda da ni. Kin ga har mom ɗina ma ta amince da maganar ki. Saurin ɗagowa tana kallon sa kafin ya ci gaba da cewa, Daddy yana dawowa a satin nan komai zai daidaita. Amma please kar ki ce masu ba kya so na. Ya faɗi kamar zai zubar mata da hawaye. Tausayin shi ne ya kama ta, tabbas ta san waye Umar, kafiya da mazan uban kafiya da mazantaka, amma a yau duk yayi laushi. Okay, to shikenan, ka mayar da ni gida. Kamar wani direban ta ya fara driving din mota yana hawa saman kwalta. Wannan kenan. Laila, shin kin san da Umar ya taho ni da maganar zai aure kuwa? Sakin kwaf ɗin hannun ta sai tana kallon Dr. Safiya kafin cike da tijara da rashin mutunci ta fara da cewa, ban gane Umar zai yi aure ba. Sai kuma ta saki wani makirin murmushi tana karkaɗa kafarta haɗi da cewa, wannan dai zancen banza ne kuma zancen ƙarya. Tun wuri mom ki saka ɗanki ya dakata ya kuma janye wannan sakarar maganar tasa. Ni za a nemi raina mawa hankali? Ai na san komai, sai dai idan ke ce kika ba sa matar, domin ko Umar bai da burin auren wata mace bayan ni Laila. Amma ban ce ku janye da maganar wannan auren ba, ku yi, amma duk abin da kika gani kar ku kuka da kowa, ku kuka da kanku. Tana faɗa haka ta saka hannun tana ɗaukar jakarta haɗi da ficewa daga falon na Dr. Safiya ɗin, wanda ta saki baki tana kallon ikon Allah. Haka ta fice, ita kam tunani take yi ta Laila za ta kalli tsaba idanunta ta haɗe mata wannan magana haka. Sai kuma ta girgiza kai kurum a zuciyarta tana cewa, dama kishin nan dole ne a yi shi ai. To amma ai sai dai haƙuri, don yadda take ganin soyayya wannan yarinya a ƙwayar idanun Umar, san ba ta tunanin akwai mai dakatar da shi daga aurenta. Mom, ne me nake ji ne haka? Bilal ne da ke tambayar ta dan sakowar shi kenan daga office. Babu komai Bilal, ba dai har ka wartsake gajiyar ba. Murmushi yana zama a gefen Dr. Safiya yana mai cewa, Mom, ni na fi son fara dinga kallon ki fiye da na je na kwanta ɗin nan wai dan na samu hutu. A aiko ba a haka ba. Autana ya dawo kuma ya gaza samun hutu, mu je na kai ka kwanta dan na lura rigima kake ji da shi. In kana gani na ai baccin dole ya ɗauke ka ko? Ta faɗi tana muskuta haɗi da miƙewa daga zaune da take rungume mom ɗin tasa a tare aka suka nufi bedroom ɗin nasa, wanda a hakan da kanta ne ta samu ta sa yayi bacci. Sannan ta fito daga ɗakin tana tunanin Umar da ita kafin yayi aure. Kullum yana manne da ita saboda fitina, so da yawa idan ya dawo gida ma tana asibiti har ce yake biyo ta, haka zai ta mata shagala har ta gaji su dawo gida. Bambancin shi da Bilal ɗaya, Umar bai da surutu. Muskili ne na bugawa a jarida, yayin da shi kuma Bilal bai da iya ba dai iya zuba surutu ba da shiga lamarin da babu ruwan shi. Haka dai ta sauko ƙasa tana jin ƙaunar yaron nata na ratsa ta. Wannan kenan. Umma na yayi zami yau? Umma, ina jin tsoro fa. Habawa Safira, ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu wani abu da zai faru tsakaninki da Umar sai alkhairi. Sadaukarwa ga ƙungiya ta alkhairi.
Baba Juma ne ya ce, "Insha Allah Safiyatu, don ni da Malam Adam muka amsa komai naki, kuma insha Allah ƙarshen nan da watanni 2 masu zuwa aka tsaida aurenki da Umar ɗin." Wallahi ne shi ko idanun Safiyatu lokaci ɗaya komai ya soma dawo mata. Amma a lokacin ne aiki yau saura watanni 2 bikin mu, da kin kammala makaranta zaki zama mallakin yayanki. Muryar Baba Juma ne ya katse ta da cewa, "Safiyatu, tunanin me yake haka?" "Babu komai baba, Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin Safiyatu." Nan suka dinga saka mata albarka yayin da jiki babu ƙwari ta nufi ɗakin Umma ta shige. Nisa Baba Jume kafin ya kalli Umma yana cewa, "Amma fa ni kaina ina fargabar aurar da Safiyatu ga wannan ahali. Yanda na ga iyayen Umar yasa na fara kokonto ko dai da wata manufa ne a auren shi da Safiyatu." "Ayya malam, bar faɗar haka. Kawai dai mu ci Allah tabbatar da alkhairinsa. Idan babu alkhairi kuma Allah ya raba abin. Duk da na yaba da hankalin yaron tun ba yau ba. To shikenan, bari na leƙa gidan Malam Ado. To a da lafiya." Umma ta ce tana ci gaba da lazuminta a tsakar gida, tana bin casbin ƙurar da idanu kamar mai ganin wani abu. A ɗakin Umma kam Safiyatu kuka take sosai, wanda a wannan karan take jin wani irin kewa na bin jinin jikinta. Zazzaɓi ne fara shirin rufe ta, wanda aka ta ja ta rufa. Aka je barci awon gaba da ita. Sai bayan wuraren la'asar ne ta tashi don Umma ne ma da ta yi kiranta ta tashi. Allah ta yi haɗi da yin sallah, sannan ta zura mutsiki kiyar hijab ɗinta tana cewa, "Umma, bari na je shago na siyo magani na dawo." Cike da mamaki Umma ta ce, "Safiyatu, ciwo ne kike yi?" "Eh Umma, ba wani ciwo ba ne ba, kaina ne kawai ke min ciwo kaɗan." Shiru Umma ta kafin ta ce, "To ki yi sauri ki dawo, yamma ta gabata." Tunda Safiya ta fita gabaki ɗaya layin su ta duba babu kemis, haka yasa ta nufar titi tana tara a dai sau cikin kasuwa ya nufa da ita, wanda a wani kemis ta tsaya a bakin hanya nan ta sallami a daidaita in ta shiga kemis ɗin. Bayan ta sayo maganin ne ta juya haɗi da fitowa. Wuri ya mata da idanu wanda ta ji ƙirjinta yana buga da ƙarfi. A banga gaba da gaskiya jiki na rawa yake binta da kallo, wanda san bata bi ta kanshi ba ma ta juya haɗi da shiga na ta gaba. Kasa motsa na inda daƙiƙu kafin ya kai hannun shi da ƙyar yana ɗaga wayarsa da cewa, "Hello doctor." Bai tsaya jin me ɗaya ɓangaren zai ce ba ne ba ya ce, "Yau na ga Bulbul da ido na, bata mata ba. Ita ce dai na gani." Dr. Jabir ne ya saka wani dariyar mugunta kana ya ce, "Kai ka fara hauka ne? Ta mutu ba za ta dawo ba." Sam jikinsa bai gamsu ba, wanda baki na rawa ya ce ma Dr. Jabir ɗin, "Tom, in dai kana nufin ta mutu, to yau tabbas na ga fatalwanta kuma tana bibiyar mu." Dr. Jabir kan bakin shi rawa yake jin an ambata mai fatalwa, wanda nan take ya bashi amsa da, "Ina son ganin ka Muktar a yau." To yallaɓai, ya bashi amsa yana mai datse kiran. Shi kan Muktar kasa shiga kasuwa saboda tsoro, kawai sai ya juya ya nufi motar shi. Yana tafiya yana waige-waige kar ya zo fatalwa Bulbul na biye da shi a bayan motar shi. Ita kan Safiyatu da isanta gida sai ta zauna a waje tana nisa ne, sannan ta shiga ɗakin Umma don ta samu ruwan da za ta sha maganin. Daga nan kuma ta koma ta kwanta ko ciwon kan zai sake ta, ta ji daɗin jikin nata. A washe gari kamar Alhaji Mudassir da Alhaji Nafi'u suka nufi can ƙauyen su Baba Jume don magana auren Safiyatu da ɗan nasu, wanda su kan suna mamaki ne akan amincewar mahaifin Umar akan wannan aure. Suna tafi a mota amma kowa da tsegumi a cikinsa. Ƙauyen Fallanki wata ƙaramar ƙauye ne a cikin garin Zaria, wanda a nan ne su Alhaji Mudassir suka sauka, wanda mutan ƙauyen su sun san girma ƙwarai don sun riƙe karatun littattafan zaure matuƙa, shi sai suka amshi su hannu biyu biyu. Hakan ko ba ƙaramin ɗaure musu kai ba, sosai suke mamakin wannan. Dama mutanen ƙauye sun iya irin wannan karramawa haka. Malam Sha'ibu da wani babban limamin garin su ne suka amshi auren Safiyatu, wanda Malam Sha'ibu ya kasance yaya ga Baba Jume. Wannan yasa suka komai cike da karramawa da sanin girma. Sosai sa Alhaji Mudassir suka saki jikinsu, duk da ko ruwa ba su yadda sun sha ba a ƙauye. Amma ba su nuna musu komi ba na kyama ba ko hantara ba. Haka nan take suka tsaida auren Safiyatu da Umar a watanni 2 masu zuwa. Haka suka bar ƙauyen cike da karamci da girmama juna. Da za su shiga motocinsu ne abin ga mata babu rufi musamman na ƙauye. A nan ne munafurci kuma ya ƙare mawa. Wani magana ne suka ji suna yin shi ƙasa ƙasa, wanda sai da su dukkanin suka haɗa idanu don mamaki, amma abin ga manya kawai sai suka share magana, kowa ya cikin motarsa da suka taho a ciki. Wannan kenan. Umar kam tana da Safiya ta sanar mawa Laila zai yi aure, wato mahaifiyar Umar ɗin kenan, shikenan zaman lafiya ta yi ƙaura a gidan. Kullum Laila cikin masifa da bala'i, barazana kan babu irin wanda bata yi shi ba, amma duk da haka a banza, dan a yanayin Umar ta fahimci har yanzu yana nan kan bakansa na auren Safiyatu. Zaune yake duk da fitinar da Laila ta dame shi da shi, amma san bai nuna ya dame shi ba. Ita wa kanta ta gaji ta fice, in ta koma ɗakin ta ta yi ta kukan baƙin ciki. Gashi ta ƙi sanar ma kowanta, duk da mahaifiyarta Hajiya Saratu ba ta ma ƙasa, shi sanya ta bari sai ta dawo a cikin satin nan insha Allah sai su komai. Shigowa ta falon shi ta tadda shi zaune na aikin da ya saba, wanda san baya gajiya. Zama ta yi gefensa tana kallon fuskarsa ko za ta ga canji, amma bai ko nuna ya san ma da zuwanta ba. Haka yasa ta shiru na tsawon mintoci kafin ta kira sa da "Baby." Yanda ta yi magana cike da sanyi da makirci sa shi ɗaga lumsassun idanun shi yana sauke su a kanta.
Ido cikin ido suke kallon juna, bai ce mata komai ba. Ganin haka kawai sai yasa ta fara hawayen ƙarya da munafunci, wanda dan ta ga ta ja hankalin shi ne. Magana take yi, hawaye na sauka akan kuncinta na cewa, "Honey, ka daina sona, baka sona yanzu, mene maka? Ko dan kaga ina son ka sosai ne shine yasa baka nuna min soyayyar ka?" Magana tana ƙara kuka da shishsheka. Jikin Umar ne ya sanyi. Tausayin ta ya ji ya kama shi, a hankali ya kawo hannun shi yana jawo ta jikin shi haɗi da manna ta ƙirjin shi. Kai bakin shi saitin kunnen ta yana ɗan hurawa a hankali cike da wani irin salo mai kwantar da hankali, wanda nan ta fara sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ga ta fara sauka ne sannan ya fara cewa, "Sorry my Laila, wa ce miki bana son ki? Duk abin da mom ɗina ke so ni ma dole ina son shi mana. Bana ba ma so kaɗai ba, wannan shi ma zan yi har abada. Bana son ganin wannan hawayen naki, kin ji my first wife, my first wife?" Ɗago lulun idanunta ta yi da suka sauya kala saboda kukan da ta yi, sai ta ce, "A da in kashe min my first wife, cewa kuma kake ta farko kuma ta ƙarshe, amma a yanzu wai aure zaka yi zaka." Saurin kai bakin shi yayi da haɗewa da nata, to ya san kishi ne ke damun Laila. Kuma a haka sai suka dare tana aikin nana ta wannan kalma. Haka sai suka dare tana aikin nana ta wannan kalma. Tafi komai tsaya mata a rai. Kissing ɗinta yake cike da wani irin salo na gamsarwa da kuma matso sha'awa. Haka yasa bakin Laila mutuwa. Nan ta ci gaba da amsar sakonsa tana biye masa, wanda a haka ya ɗauke ta ta suka nufi bedroom ɗin shi. Don tuni suka lula jirgin Aminu Kano. Ni ko na ce wa ya sani ko yanzu ma sun kai UK. Wannan kenan. Safiya kam kusan har wurin ƙarfe 12 sa Umar bai taɓa kamfani ba, duk da yanzu baya dama yanzu ɓoye masa take, san ba ta da suna haɗuwa. Kasancewar hakan ne yasa ya ce ma PA nashi idan ta zo ta zauna a ofis ɗin nashi kar ta fita har sai ya ƙaraso. Haka ko PA ya sanar mata, wanda tun safe take ofis ɗin shi ta kammala komai, amma shiru, babu sa Umar, babu labarin shi. Haka ta zauna ta rafka tagumi tana cewa, "Wannan wani irin takura ne haka?" Tana a haka ta ji knocking, wanda kafin ta yi magana daga an bugo ƙofar. Bilal ne ya shigo ofis ɗin, fuskar sa ɗauke da murmushin ganin ta. Ganin shi a wannan lokaci yasa ta gane shi. Ita ma nan ta sakar masa murmushi, wanda sai da siririn wushirwar ta ya bayyana. Nufo ta yana zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye. "Barka da safiya," ta fara masa tana bin shi da kallo. Yaro ne dan shekaru bai fi su zo sa'o'in juna ba. Murmushi yana faɗin, "Miss Beauty, ina ya Umar?" Dariya magana ta saya bata, wanda sai da ta dara kafin ta ce, "Ai bai ƙaraso ba." Cikin mamaki ya ce, "Har yanzu?" "Eh," ta faɗi tana duba agogon ofis ɗin. Ƙilan Madam Laila ce ta riƙe shi. Kallon shi kawai sai ta sa dariya tana mamaki yadda Bilal ya mai da Laila da Umar abokan wasan shi. Baya zama bai ce cakare ɗayan su ba. Duk da haka yake dama. Haka ne suka ci gaba da firar su, wanda lokaci kankani za idan ka gan su ka ce sun san junan su ne ma tsawon shekaru. Tafiyar ta sake da shi kamar wanda ta san shi ɗin nan. Firar su kawai suke suna dariya. Ni ko na ce abinka ga sa'anni, dama haka ne ke faruwa inda an haɗu jini ya zo ɗaya. Wannan kenan. Honey, zafi yake min yau, sai na gasa jikina sosai. Kissing ɗin saman goshin ta yana kai hannunsa ƙasan bejin ɗinta yana matsa wurin tana lumshe idanu. Ruwan ɗumi ya dinga sa wanda yanda yake gashin ta ka ɗauka wannan shine abin su na farko. Wanda kawai dai ta ji jiki ne don a wannan rana ne yayi yadda yake so da ita. Sosai Laila ta ji hannun maza, dan dauriya kawai take yi sai da ta ji kamar ta tsala ihu ma. Amma ta dinga daurewa har ya samu dai gamsuwa. Murmushi mata bayan sun kammala tsarkake jikinsu ne na ita a towel suka fito zuwa bedroom. Kome shi ne mata, har kaya shi ya sanya mata, wanda a haka ta fara da damar galatin da ta yi masa, don tabbas ta san mijinta sadauki ne wanda a cikin dubu da wuya a samu ɗaya irin shi. Haka ta dinga shagwaɓe masa tana masa rigima, shi kan biye mata yake, wanda bai farga ba sai wuraren ƙarfe 11:30 na safe. Kana haka yasa shi hanzarin fara kimtsa kan shi da ya kammala ta ɗauki briefcase ɗin shi haɗi da fara masa shagwaɓa ai tare za su tafi. Don dole ya amince mata, don yau ya san yadda ta sha aikin nan, hutu ya so ta samu ta yi bacci abinta, amma ta manne shi za ta taho kamfani. Hannunsa a sakale da na juna suka fita harabar gidan nasu, wanda dama haka Laila take, ba dai iya soyayya da janye hankalin miji ba. Ma'aikatan kowa gaisar da su yake, wanda duk cikin su babu wanda ya amsa su. Laila wulaƙanci, Umar kuma muskilanci. Binsu da kallo kowa yake, yayin da wata Zulfa ta kalli yar uwar aikinta tana cewa, "Hasu, yau kuma Hajiya ne da tarban Alhaji haka?" Laila da akwai abin da take so ne. Ki dai Zulfa bari kawai, ni ma abin da nake tunani kenan. Sakin baki suka yi don ba ƙaramin kyawu suka yi ba. Duk da dama wankan Laila English ways ne duk kibanta kuwa. Idan ta yi ƙoƙari ne ta saka jallabiya. A wannan karan ma jallabiya ta saka mai buɗewa ta gaba. Daga ciki kuma ta saka riga da wando wanda ya kama ta sosai. Fuskar nan kam ta ɗora face ɗinta, ta ɗora space ɗinta abinta, wanda shi ma kan shi Umar ɗin shigar su da dama shi already kullum fuskar shi ka gani da baƙin gilashi wanda yake kuma fitar da kwarjinin shi. A seat ɗin baya suka zauna yayin da direba ya ja su zuwa kamfanin nashi. Wannan kenan. Miss Beauty, tunda kin ga Umar bai zo ba, kawai ki taso mu tafi gidanku. Na ga ummanki.
Don na san gidanku kullum sai kin gani. Dan na san gidanku kullum sai kin gani. Roshi Safiya ta kafin ta ce, "Da gaske Bilal zaka taho gidanmu?" Eh mana, sai kin magaji da ni. Amma kar ki bari ya Umar ya sani, in ya sani zai hana ni zuwa. Amma ai dama shi sa Umar bai iya takura ba. Tashi ka jima yin mu tafi, ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa, shi ma miƙewa yayi wanda daidai na an turo ƙofar ofis ɗin kuma. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.